Dama wani malami ya ce mana alamar lalacewa matashi guda biyar ne, rukunan lalacewa matashi biyar ne. Na farko, wanda kaga baya zuwa sallah ana jam'i da shi. Duk matashin da kaga a unguwarku ba a sallah biyar da shi a masallaci, to yana da matsala, matsala ta zo ta farko. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da kaga cewa ba ka son zuwa masallaci kai sallah, to ka halaka. Abu na biyu, ka ji ba ka son karatu. Duk wanda ya ji baya son karatu, shi a duniya ko ina za a je da shi, amma da an ce ga majalisi sai ana ce kai Allah dadewa ake yi, shi ba za shi ba. Baya son karatu, to matsala ta biyu ta zo. Matsala ta uku, rashin sana'a. Tunda ba sana'a kana so ka cika koshi, kaga dole ka fara ɗauke ɗauke. Tun ya ga an kafa hula ta yi kyau, kuma shi baya da kuɗin siye. Ya ga an yi wani sabon design na ɗinki, ba shi da kuɗi. Ya ga ana ta yayin yin budurwa, ba shi da kuɗi, sai su fara barazana ga kajin unguwa. Kaga yanzu kai ba ma kaji ba ma ko awaki ba, ko da kaga awaki suna yawa unguwa, kana ganin su yanzu turken awakin ma cirewa ake a siyar. An shiga makabarta ma dan Allah nan da ake sawa ne, ya Allah ji kansa yawa rasu kaza kaza, duk sun cire sun kai a gwangwan. Karafun nan duk da aka rubuta Allah ya ji kan Alai Shehu ya mutu rana kaza, sun cire sun kai gwangwan. To kaga wanda zai je ya cire a makabarta wa zai bari? Masallaci an sace microphone, an sace speaker, an zo masallaci an ɗauke takalmi, ka gani? To an je ɗaurin aure ma wani ya abin nan aka ɗauke sadakin. Kaga rashin sana'a ai musifa ne. Ko satin nan daga wannan cibiyar tamu ta Darus Sunna mun tura kurkukun Kurmawa da wannan na Goron Dutse, a binciko mana ƙananan 'yan matasa haka masu 'yan ƙananan laifi. Mun fito da mutum 14, 13 maza sai mace guda ɗaya. Ita mace ma abin tausayi, 20,000 ake binta, aka ɗaure ta shekara ɗaya. Muka biya 20,000 ɗin aka fito da ita. Akwai waɗanda ma ba musulmi ba ne, su bi mun saka su a ciki. An ce an ga alamar dai suna ɗan shinshina musulunci, muka ce to a saka su a ciki. Kaga duk matasa ne, ya sace takalmi, ya sace kaza, ya ɗauke kaza, yana shaye-shaye, yawon banza da irinsa ne, yana tsakar yawon banza aka danke shi. Na faɗi nawa? Sallah, rashin zuwa sallah, rashin zuwa makaranta, rashin sana'a. Na uku sai na huɗu shaye-shaye. Da kaga ka fara sha ko ka fara zuƙa, to abu ya ɓaci. Da ka fara zuƙa, in dai ka fara zuƙa ko ka fara ɗanɗanawa ko shinshinawa ko ka fara shaƙawa, to abu ya ɓaci. Matashin duk da ya fara sha ya lalace. Sannan na biyar mafi muni bayan sallah shine faɗa da iyayenka. Domin da baka sallah, baka sana'a, baka zuwa makaranta, kana shaye-shaye, dole babanka ya fara la'antarka da babanka. Kuma kana yawan ɗauko musu rigima, kana sata. To sai kaga babanka tana kuka. To wannan kukan baban da kukan baban da tir da Allah ya isa da tsinanne da ɗan banzan da suke ta faɗa, sai taru ya jike ka, sai ka gama yawo daga shi. Yasa da nagon guda biyar, inda kaga ɗalibi yana zuwa sallah biyar, yana zuwa majalisi ana karatu da shi, yana biyayya ga iyayensa, baya shaye-shaye, yana da sana'a, to kai masa fatan zai zama wani abin alheri a gaba. Amma duk ko kai ka auna kanka da biyar ɗin nan, kaga wanda kake da rauni da shi, to ka gyara tun yanzu. Da waɗannan su ne rukunan lalacewa. Rashin yin su shine, yin su shine rukunan shari'a, kishin su shine rukunan lalacewa. Wanda baya sallah, baya da sana'a, baya zuwa makaranta, yana shaye-shaye, yana faɗa, yana saba iyayensa, to alama ce ta lalacewa. Wanda kuma kaga yana sallah, na'am, sallah biyar a jami'i, yana zuwa makaranta, yana da sana'a, baya shaye-shaye, iyayensa suna cewa Allah ya ma albarka, to rukunan gyaruwa.